Wato jama'a, zan dawo ba da labarai na yankinmu gadan-gadan yankin Arewa domin me? Domin tonawa munafukan shugabanni da munafukan masu faɗa aji da kuma munafukan masu hawa kan mumbari suna ƙaryata abin da ba su sani ba, ko kuma suna wulaƙantar, suna wofantar da tunanin marasa hankali. Wallahi mun daina ɗaga ƙafa, babu ɗaga ƙafa wallahi. Yanda ka tara mutane ka kawo hujja, za mu fito a midiya mu kawo hujjoji. Idan jama'a suka tsaya suka saurare ka da kyau kuma suka saurare mu da kyau, mutane dai ƙwaƙwalwa ce da su, kowa yana da hankali, kuma sai kowa ya nema kansa mafita. A ita gaskiyar nan guda ɗaya ce, kuma gaskiya ba wai sai mai ilimi ba ko mara ilimi ko jahili kai ko arne hogan wanda bai da addini, idan ya faɗi gaskiya dole ne zaka ɗauka ka yi ta, kuma babu wanda ya isa ya hana mu faɗar ta. Babu wallahi. Jama'a, zan yi magana ne akan tunda Baba Tchiani ya fito yi magana, na ga yanzu ga baki ɗaya 'yan Arewa, malaman da kuma makaryatan shugabannin da kowa da kuma munafukan malaman sun fito suna ta hawa kan mumbari suna nema su karyata shugaban ƙasa Tchiani, kuma wallahi ba isa ba, ba isa ba. Yanzu wannan malamin na Kebbi, wa yake da suna, na ga wani bidiyon shi ɗazu ya fito gashi nan na aje hoton shi, ya fito yana cewa wai bai da wannan maganar ba, ƙarya ne, asali su suka yi kaza, su suka hana, su suka je aka tarbe su, shi yanzu gashi ana so a kawo husuma tsakanin Nijar da Najeriya. Wani irin husuma? Kai da kake cikin husuma, ku da kuke cikin bala'i, ku da kuke cikin bala'i ne kuke zargin wata ƙasa, har kuna magana cewa dan tana ƙoƙarin ta kare ƙasarta, ta kare al'ummar ƙasarta. Ba wai ina goyon bayan Nijar ba ne ba, a'a, mu gaskiya ce ko akan waye ta faɗa, wallahi ko ku kuka yi gaskiya za mu fito mu faɗi gaskiya akan ku. Yanzu ka tara mutane kana cewa kai baka yadda an kai sansanin sojoji gu kaza ba, baka yadda an kai gu kaza ba, har kana ba da umarni ga mutanenka cewa na yankin Kebbi wai su dinga ɗaukan waya idan suka je, saboda su tabbatar wa duniya cewa abin da Baba Tchiani ya faɗa ƙarya ne, su dinga ɗaukan waya. Yanzu dan Allah wannan magana ce wanda mai hankali zai faɗe ta a matsayinka na malami? Gurin da an kori mutane sama da shekara da shekaru, sojoji kansu wanda kuke gadara cewa suna tsare muku lafiyarku, suna tsare ku, su kansu bai su je wannan gurin ba, kuma har kai umarni wai ga sifiliyan wanda bai da ko wuka, ka ce masa wai idan ya je ya dinga ɗaukan waya, wai ya dinga ɗaukan waya domin ya tabbatarwa duniya cewa wai babu wani sansani. To na rantsa da girman Allah, ko gwamnatin Najeriya, kaga da ita ce, ko gwamnatin Najeriya bata isa ta je guraren da Baba Tchiani ya faɗo ya ce ana ƙoƙarin a kai sansanin sojojin Faransa ba, ba ma wai talakawanka ba. To ina ma talakawan suke? Mutanen da duk an kashe su an koro su cikin gari, saboda dai ku kawai ba ƴaƴanku ba ne, ba garinku ba ne, shikenan sai ku zo ku raina mutane hankali, ku dinga cewa wai mutum ya je ya ɗauka a waya. Yanzu gunda Baba Tchiani yake faɗa a yankin Maiduguri, ka san shekara nawa da koran mutane a wannan gun? Ka san shekara nawa? Shekara 14 zuwa 13 yanzu abin da ake nema da koran mutane a wannan gun. A lokacin da ake yin abun kun fito kun hana ne? Kun fito kun hana a lokacin da ake kashe talakawan, ake koran mutane a gurin, ake Boko Haram ɗin suke bala'i, suke kashe talakawa da su da gwamnatin Najeriya? Me yasa a lokacin ba ku fito kun hana ba? Sai yanzu ne za ku fito ku ce za ku kare gwamnatin Najeriya? Me yasa mutane ba su da gaskiya ne wai? Me yasa mutum idan zai faɗi magana ba zai tsaya tauna ta ba ne? To na rantse da girman Allah kar muke kallon ku wallahi. Duk abin da kuka zo da su sai mun kawo muku hujja. Duk abin da kuka zo da shi wallahi sai mun kawo muku hujja, mun nuna jama'a cewa wallahi al'azum ku munafukai ne. Kai yanzu kai dan Arewa, ku kuna da girman ma da za mu kalle ku har ku faɗa abu mai yadda? Bayan sama da shekara 10 ana abu ɗaya, kullum abin da ya wuce abin da zai zo gobe ya fi na jibi. Bar ma maganar tsadar rayuwa, ana maganar kisa, ana maganar kisa, har ma ana yaudaran mu ana cewa wai jirgi yayi mistake ya je ya kashe mutane a ƙauye kaza, a ƙauye kaza. Kar ku ɗauki mara hankali mana, me yasa ba ku daina ba? Wai har ku ne za ku dinga fitowa wai kuna cewa wai kun hana yaƙi wata ƙasa. Ku da cikin ƙasar kuma ba ku hana a yaƙe ta ba, wai kuna cewa kun hana ba. Dan Allah ku bari a yaƙi Nijar ɗin ku gani. Kai da ba kare ɗanka ba wanda ka haifa yankinka ba kare shi ba, ka ce wai ka hana a yaƙi wani guri wanda har yanzu a gobe goben nan kuna magana sojojin Faransa. Sojojin Faransa shekarar su nawa da shiga? Sojojin American shekarar su nawa da shiga? Ba ku isa koyon farma da hankali ba. Idan ba ku sani ba, a jejin Sambisa har filin jirgin sama an samu a jejin Sambisa. A yankunan mu mu ganau ne shigar idan mu muna ganin jirage suna zuwa suna jefa yan Boko Haram abinci ma kafin ma a kore mu din. Bayan an kore mu ma mu san abin da yake tafiya ba. To shi kuma shugaban ƙasar Chadi da ya shiga ya fatattaki yan Boko Haram, ya kama sojojin Faransa a hannu, ake nuna duniya cewa ya kama sojojin Faransa. Su kuma wannan a wani jeji ya kama, a wani yanki ya samu? Ba fa a yankin Najeriya, ba fa a yankin Chadi ba ne fa.
Har yanzu yankin Chad babu guri ɗaya wanda 'yan Boko Haram suka karɓa. A yankin Najeriya aka karɓe shi. A yankin Najeriya aka karɓe shi da kuma wani ɓangare na yankin Nijar, area suka jira, suka ranga, suka Ukiri, su Mari ne fa. A yankin nan ne fa duk ya je kama sojojin Faransan fa. Kar ku ɗauki wani ba mu da hankali mana. A yankin Zamfara me ba a samu ba? Nan bidiyo aka zo tura tura suna, na ƙara faɗa, suna jefa musu kayan abinci. Akwai gurin da baka isa ka shiga ba har yanzu a yankin Zamfara, a yankin Kebbin. Kuma wai kai ne kake bada umarni wai mabiyanka su je su dinga ɗaukan hoto domin su jaddada duniya cewa wai ƙarya ne. Ku da ana ta kashe ƴaƴanku shekara da shekaru, ba ku taɓa haɗuwa kun ce dan me yasa ake wannan abun ba. Abin da ake yi ɗin ku ya isa a daina. Abin da gwamnatin Nijar take so ta yi yanzu kenan. Ba ta yadda da a kashe mata ɗan ƙasar ta, ba ta yadda a tashi garinta ba. Garinta da aka karɓa a shekarun baya ma lokacin Bazoum, a yanzu duk ta dawo da shi. Sai dai kawai su laɓe nan, su laɓe nan, idan an hango su a kai su hari. A zo a turo muku ƴan Lakurawa, ba ku gama da Lakurawa ba ga ƴan bindiga. Yanzu shekaran jiya jiya na ga Turji. Ka san kakin da yake jikin Bello Turji wani kaki ne? To kakin sojojin Faransa ne da kuma makaman da suke wajensa. Dan girman Allah 'yan arewa, wallahi azim ba ku da kunya, kuma ba ku isa ku zo kan mumbari ku ce wai za ku dakatar, za ku gaya mana ƙarya ba, saboda ba ku da amfani. Ba ku da amfani kwata-kwata. Duk wani babba Indiya arewa yake, ko na hukuma ne, ko na shari'a ne, ko na soja ne, ko kuma malami ne, wallahi ya ja baki ya yi shiru a wannan gadiyar. In ba haka ba, wallahi azim zai ja kansa masifa da bakin jini ne. Me amfanin ku? Me amfanin ku? Masu amfanin wanda suka yi ƙoƙari inda ku aka haɗa baki a kashe su, muna gani malaman da suka so wanda da suna da rai sai dai su mutu a yanzu. Wallahi irin su Jafar, su Albani, da kuma wannan malamin Alzazzagi wanda Allah ne ya yi kwanan shi da babu shi, wanda wani tonan asiri ma ta ƙarƙashin su muke samu, da kuma irin su Al-Mustafa. Dan dai yanzu babu yanda suka iya ne, ba su da masu dafa musu, amma ko a banza suna faɗa, suna tona muku asiri. Kuna tunanin ba ma bibiyan su ne? Ba ma samun labarai ta wajen su ne? Wai har wani ya fito ya ce ai ana tsine wa Najeriya, ana tsine. To ba dole a tsine muku ba? Me amfanin ku din? Ku hana abin da ake yi a ƙasar ku mai shekara 10. Kuna kallo aka shiga garuruwan nan, babu ƙauyen da ba a kashe mutum sama da 1000 ba. Yanzu area tafkin Chadin shekara 13 akwai ɗan iskan da ya isa je wajen? Akwai wanda isa je wajen? Ko su sojojin ba sai su je ba, sai dai in ma sun fito da bidiyo sai dai su je su haska wani gu da haɗin bakin waɗanda suke gurin, wanda aka ba su gurin, a ce ga guri kaza nan ƙarya ne. Kar ku ɗauki mara hankali mana, ƴan wajen ne fa mu, ƴan wajen ne fa mu, ko kuma ƴan Kebbi ɗin da ka tara kake cewa su je su ɗauki waya, sun isa shiga jejin ƴan bindigan ne? Sun isa? Ko sojoji sun isa? Dan Allah ku dinga faɗan maganar abin da hankali zai kwanta, zai ɗauka. Kar ku zama a garin faɗan maganar ku mu ɗauke ku mahaukata, ba kuma san abin da kuke yi ba. Wallahi ba kuma san abin da kuke yi ba. Ku ja bakin ku yanda kuka saba ƙaryan ku a mumbari, qala Allahu qala Rasulullah, na ƙarya, na rashin haɗa kai, na rashin ci gaba. Duk dai babba in ka ji an ce wannan babba ne a ƙasa, to in ka ga an ba sa girman sa, to ya kare wani cuta da zai zo ya samu talakawansa. Ko kuma ya sa talakawa, wai me amfanin babba ne? Bai kamata mu yara mu dinga gaya muku darajar babba fa. Bai kamata ba. Ka san meye babba? Ka san ko me, ko ƙarami ne, in dai zai kare garkuwa, zai kare baya. Na rantse da Allah ya fi mai shekara 100 a bayansa. Tunda ko banza ya san abin da yake damunsa. Amma ku kuna nan sototo, ba ku da komai sama da shekara 10, babu state ɗin da ba a shiga ba, babu garin da ba a shiga ba, babu ƙauyukan da ba a kashe ba, babu faɗan ƙabilancin da ba a yi ba, babu abin da ba a jawo ba, duk kuna kallo. Ba abin da kuka yi, sai ku zo ku dinga ce mana wai kun hana yaƙi Nijar, ku da cikin gidanku ma yaƙan ku ake. Ba ku da hankali, ba kuma san abin da kuke faɗa ba. Idan ba ku da abin da za ku faɗa, ku ja bakin ku, ku yi shiru. Wallahi wannan karan kare ne na tonan asiri. Karo ne na tonan asiri. Idan shekara sama da 15 an ja baki an yi shiru, an ƙirƙiro bama-bamai, an ƙirƙiro Boko Haram, an ƙirƙiro Lakurawa, ga 'yan bindiga, duk kuna kallo. To idan ba ku san amfanin babba ba, ku je kudu, ku za ku san amfanin babba. Ku dinga bin al'ummar ku na kudu, gashi dai kudu ƙasa ɗaya ce ko, ku je kudu ku dinga ganin yadda suke tsarin abu ɗaya in ya samu mutum ɗaya yanda suke, in abu ɗaya fito a ƙauye ɗaya yanda suke, idan aka kama mutum ɗaya yanda suke tashi su je su ce ba su yadda ba, kuma dole abin ya tsaya. Amma ku ba ku da kunya ba, kuma san abin da za ku faɗa ba wallahi. Kun zo gaba ɗaya an siye ku, daga mai aƙidanci sai wanda ake bin shi da buhun kuɗi. In an ba kuɗi, in ma za a je a kashe danginka ne da iyalanka, ba abin da ka sani. Ka zo kana magana yanzu Maiduguri, yankin Maiduguri sama da shekara 13, akwai wanda ya isa ya je wurin? Kai ka isa ka je gurin? Kai a yanzu ka isa ka je Abadam ko ka je Malam Fatori? Eh? Ko kuma ka je Shuwaran ko ka je Falkime? Inda ya faɗa? Ka isa? Area su Daban Masara, su Jibularan, su Dare, kai ka isa ka je gurin? Shekara 13 wasa ne? Eh, ko kuma kafin a je din ba mu ga Yar'adua yana ƙoƙarin ya tona mai a gun ba ne? Me yasa aka hana shi? Me yasa aka kashe shi? Ba ku da amfani, ba za ku iya kare komai ba. Tsadar rayuwa ba ku kare ba, shi yasa duk wata masifa arewa take karewa. Wallahi sai mun canja ku.
Na rantse da Allah, ko kuna so ko ba ma so, da addu'ar Allah da tashi tsaye, wallahi al'azim sai Najeriya, sai Arewa ta samu 'yanci, kuma sai Arewa ta samu zaman lafiya. Mun daina yin shiru wallahi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar.